هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Litinin 3 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa da yassarewarsa ya kaddari mu ƙara haɗuwa a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, ba don komai ba sai don ƙoƙarin fahimtar maganar Allah subhanahu wa ta'ala wacce ya saukar da ita a cikin wannan littafi mai albarka Alƙur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Littafi mai albarka, littafin da duk wanda ya ruko da shi ya samu nasara ta duniya da lahira, duk wanda ya haskaku da haskensa babu shi babu zillimi da damuwa a cikin rayuwa, kuma ba zai gushe ba yana ganin albarkan wannan littafi har ya kai ƙarshen al'amarinsa ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala cikin aminci da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da fahimta ga wannan littafi, kyakkyawar fahimta bisa tafarkin magabata, ya ba mu ikon ruko da wannan littafi da sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama irin rukon da yake so a yi musu. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba, ga wasu daga cikin tambayoyi za mu waiwayi biyu uku haka a taƙaice kuma a gurguje. Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya ƙara ilimi da albarka, amin. Malam, ina da shawara akan a ɗan ja hankalin mutane akan muhimmancin sallah da kuma yin sallar irin yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi, da kuma ba su shawara akan kowa ya yi ƙoƙari ya je ya koyi sallah irin ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, domin yadda addininmu yake ƙoƙarin lalacewa, in ji shi, ta ɓacin da ɓacin tarbiyya a cikin musulmi akwai alaƙa da wulaƙanta sallah da musulmai suka yi. Kuma kamar yadda hadisin Bukhari ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Kuma ina roƙon malam idan wata rana kada ko da bayan azumi ne a taimaka a yi wani darasi a wannan masallacin mai taken mai suna siffar sallar Annabi sallallahu domin a yi tarbiyyar mutane akan sallah irin ta Annabi sallallahu, domin mutane sun bar irin sallar Annabi sallallahu. Wannan tambayar ta so samun zuciya gaskiya sosai sosai, kuma ban fahimci ma abin da ke ciki ba sai da na karanta yanzu. Inda ya ce lalacewar tarbiyya da halin da mutane ke ciki na da alaƙa da sakaci da sallah da wulaƙanta ta. Wannan gabar gaskiya ta taɓa zuciyata sosai, kuma ko shakka babu akwai haka, ko shakka babu. Sallah Lamarinta jama'a ya wuce duk yanda muke tunani. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ruko da sallah kadai alama ce da take nuna cewa mutum mutumin arziki ne kuma yana da kyakkyawar alaka da Allah subhanahu wataala. To ƙari akan haka kuma a ce yana irin sallar da Allah yake so da manzansa a yi. Ruko da sallah wani abu ne, wani aiki ne da yake ɗaukaka martabar bawa a wajen Allah subhanahu wataala. Ruko da sallah jama'a yana kawo natsuwa da kwanciyar hankali, walwala, annashuwa, yana kawo agaji da taimakon Allah ta hanyoyin da mutum yake tunani da hanyoyin da baya tunani. Kiyaye sallah wani babban makami ne da zai kare ka daga magauta da makirai da masu kulle-kulle. Duk sallah ta ishe su har ta yi musu yawa, sun masalla kaɗan. Duk kulle-kullen mai kulli, to sallar ka in dai kana neman yarda kana kyautata ta, to ta kulle-kullen ya ma sallan yawa, ya mata sallar kaɗan kai afwa. Kulawa da sallah yana kawo kyakkyawar rayuwa, yana kawo kyakkyawan ƙarshe da muke addu'a kullum Allah ya ba mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Masu riko da sallah da kiyaye ta su ne mala'iku za su ce musu nam salihan, kwanta kai baccinka cikin natsuwa. Riko da sallah yana kawo haske a filin kiyama. Yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannat tajri min tahtiha al anhar. Hasken zai riƙa shine zai zama jagoransu gabas da yamma, kudu da arewa. Har waɗanda ba su yi riko da sallah ba suka wulaƙanta ta, munafukai kenan, za su riƙa cewa unzuruna ko anziruna naktabis min nurikum. Su riƙa cewa da masu sallah a ɗan jira su mana su ɗan samu hasken. Haka Allah ya ce tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiy wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wani hadithi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa bashiril masha'ina fi dhulami bin nuri tammi yawmal qiyamah. Kai ma masu tafiya a cikin duhun dare suna fuskantar masallaci, amma duhun dare bai hana su su je masallaci. Kai musu bishara da annuru tam, shine ma'ana rabbana atmim lana. Kai musu bishara da cikakken haske wanda bai disashewa, wanda bai daukewa. Yaushe? Ranar tashi alkiyama. Riko da sallah yana kawo arziki. Wa'mur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Riko da sallah yana kawo a cikin gida, yana kawo kyautatuwar tarbiyyan yara. Kulawa da sallah yana narkar da tsatsar da ke cikin zuciya na cututtukan zuciya. Shi yasa duk mai kula da sallah kyakkyawar kulawa zai wahala ka ganshi fofi na dattin zuciya. Wanda yake inganta sallah, yake kulawa da ita, yake yin ta yadda ya kamata, zai wahala ka ganshi mai tsabaragen da girman kai, ka same shi mai tsabar hasada, mai tsabar kaza, zai wahala. Saboda me? Inna salatu kana samun albarkar wani kakanka ne da ya kula da sallah lokacin yana da rai, to na san wannan albarkar tana gangarowa har cikin tsatsansa. To kai yanzu kana so ka datse albarka a cikin zuri'arka? Riko da sallah jama'a tana taimaka ma bawa ya samu kusanci zuwa ga fiyayyen halitta ranar tashin kiyama sallallahu alaihi wasallam. Saboda martabar sallah da kimarta da darajarta, sai da aka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi aka yi mi'raji da shi, aka je can saman bakwai aka bashi sallah.
Saboda a nuna maka girmanta, martabarta, matsayinta. Wallahi al'azim, bari in faɗa mana wani abu. Ni a duk duniya akwai abubuwa guda uku. Duk sanda na ga mutum ya siffanta da ɗaya daga ciki, to jikina yana sanyi, in riƙa kallon shi da wata martaba ta musamman. Wallahi abu na farko, sallah. In na ga mutum ya iya sallah, to ina masa wani kallo na musamman, in ji zuciyata tana taushi a kan shi. Mutum na biyu, idan na ga mutum ya ciri tuta wajen kulawa da iyaye da martaba su, sai in ji jikina ya sanyi, sai in ji irin ina nike ɗin. Na uku, idan na ga mutum mai yawan tasbihi da zikiri a sirrance, sai kunne na ya ɗan saci ji, sai in ji yana yi, to sai in ce kai, wannan ya gama da mu. Sallah lamarinta yana da girma, mu kula da al'amarin sallah, mu ba ta girma, mu ba ta martaba. Magabata wasu suna cewa to in ba dan sallah ba me za su zauna a duniya su yi? Ai abin da ya dan rage kenan ake jin gardin rayuwa. Kuma wallahi alazim, duk wanda bai kulawa da sallah, ko yake yin ta ba a cikin jam'i ba, ko yake mata wani ruko haka, ban so in faɗi abin, sai ka sami zuciyarsa a cikinta akwai wani kunci da ma ba zai san kuncin na rashin kulawa da sallah ba ne, saboda jikin ya mutu. Wa mali jurhin bi mayyitin ilamu. Idan gangan jiki ta mutu, ko an taba ta ba za ta ji ba, saboda haka jikin ya mutu ne shi yasa bai ji. Amma da za a kanikance zuciyar a bayyana me ke cikinta, da zarar yayi sai ya ce ya Bilal, tashi ka kira sallah, mu samu natsuwa, mu samu zuciyar mu ta samu abinci. Kai kuma bawan Allah, a kira sallah a yi a gama, kana zaune kana wani abu. Wannan abin da kake yin fa, wai kana neman taimakon Allah ne a kan ya za ka samu taimakon Allah ka juya ma Allah baya. Wani bawan Allah a Jidda ya yi shekara fiye da 19 yana wanke gawa, yake cewa da kunne na ji yana ba da labari, yake cewa sai da ta kai suna gane gawar duk wanda bai kulawa da sallah da zarar an kawo ta, ba ma buƙatar bayani. Akwai yadda suke ganewa duk wanda bai kulawa da sallah, ya ce wallahi suna gane shi. Ya ce shi yanzu experience ɗinsa ya mai da shi malam akan wannan babu. Yana gane ba shi kaɗai ba, suna gane waɗanda ba sa kula da sallah, ba sai ‘yan danginsa sun faɗa ba, saboda yadda gawarsu take komawa. Sun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar barkatai. Ka rufa ma kanka asiri, ka taimaki kanka, ka kula da sallah. Kuma kulawa da sallah nan ta ɓangarori guda uku. Ka kula da ita ta wajen dawwama akan yinta, alladhina hum ala salatihim da'imun. Ka kula da sallah ta ɓangaren na farko, dawwama kana yi. Na biyu, yinta akan lokaci. Shine inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Walladhina hum abinan ala salatihim yuhafizun. Al-muhafaza ala salat, ay al-muhafaza ala ada'iha fi waqtiha, yinta akan lokacinta. Sai kuma kulawa ta uku ita ce wacce Allah ya ambata a cikin suratu al-mu'minun, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Wancan ta ma'arij ala salatihim yuhafizun, wannan kuma ala salawatihim yuhafizun. Al-muhafaza a nan muhafazatul hay'a, yadda kake yin ta ya kasance akwai koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda martabarta. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam maimaitawa ya dinga yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. In fa kuna so ku yi sallah a karɓa, to ku yi irin tawa. Rafi' bin Khadij ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya masa sallama bayan yayi sallah a masallaci, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Haka fa annabi ya faɗa. Sako ga kowa, duk wanda ya tsimbire Ya cakuɗa, ya duddungula, ya murgina ta, ya haɗa ta, to haka za a murgino masa, ba za a karɓa. Sai ka koma kai sallah, duk ba kai sallah ba. Ya ƙara komawa, ya ƙara yin, ya ƙara kyautatawa a yadda yake tunani. Manzo Allah sallallahu ya ce irje fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya ƙara yin na uku, ya ce to fa wallazi ba'athaka bil haqq la uhsinu ghayraha, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, nan kam yanzu an kai magarya tikewa, ba zan iya yin sallar da tafi wannan kyau ba. Mai rahama, mai tausayi, mai san al'ummarsa da alkhairi, sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to zauna a koyar da kai. Daga nan sai aka koyar da shi, aka koyar da mu gaba ɗaya. Hadithin Jabir bin Abdullah. Saboda haka karkace ga yadda muka taso muna yi, mun daɗe yanzu shekara ta 70 ina sallah, a zo a ce ba haka ba. Duk ka bar wannan tatsuniyar da shafa labarin shi ne. Malam, koyi sallah kawai, ya ta zo daga annabi sallah, yi ƙoƙari ka kamanta. In kai haka to ka taimaki kanka. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam basira. Ga tambaya ta kamar haka. Malam, shin wai annabi Ayuba ne ya roƙi Allah zakaru suka daina tashi? To yaushe aka yi haka? To gaskiya ban sani ba. Wai annabi Ayub ne ya roƙi Allah zakaru su daina tashi? Ban sani ba wallahi. Wallahi wala. Amma duk da ka samu an san ka sanar da mu don mu amfana. Ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu tsaya nan. Na'am, wallahu khalaqa kulla dabbatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur, yake cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mun yi bayani akan fassarar wannan ayar, inda muka tsaya akan gabar da muke tattaunawa akan fa'idojin da za a iya fa'idantuwa da su a ƙarƙashin wannan sura mai albarka, a wannan aya mai albarka. Kamar yadda muka sani, sanin fassarar aya ba nan ne magaryar tikewa na manufar aya ba. Ka fahimci fassarar, ka fahimci saƙon da take ɗauke da shi, sannan ka samo darussa da za su yi maka tasiri a rayuwa, ya kasance aya ɗaya ta canza maka tunani, aya ɗaya ta taimake ka wajen kyautata alaƙarka da Allah, aya ɗaya ta ƙara maka san annabi sallallahu, aya ɗaya ta ƙara taimaka maka wajen riƙo da sunnarsa, aya ɗaya ta tsabtace ɗabi'unka. To ayar nan sai kasance wannan abin idan ta samar da shi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma ka yi tadabburin ayar ka tasirantu da ita. Mun ambata a majalisin shekarar da ta wuce, lokacin da muka fara wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Mun ambaci cewa daga cikin alaƙar sunan wannan surar da ayoyin da ke ciki shine ma'ana duk wani saƙon da ke cikin ayoyin wannan surar ɗauke yake da haske wanda zai haskaka maka hanyarka ta bin tafarkin Allah. Duk lokacin da kuma ka siffanta da haske a rayuwarka, akwai haske, to akwai aminci da natsuwa tare da kai.
Kana iya ganin abin da ke tare da kai. Duk abin da zai cutar da kai ya karkatar da kai daga hanyar gaskiya zai bayyana a gare ka saboda kana gani. Mathaluhum kamathalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Duk sanda aka samu duhu, akwai firgici, akwai rashin natsuwa, akwai rashin amintuwa da abin da zai cutar da kai. Amma idan akwai haske tare da kai, za ka san inda kake, za ka san hanyar da za ka bi, za ka san inda za ka je, za ka san duk abin da zai iya kawo maka barazana a cikin rayuwarka. To ashe ayoyin wannan surar suna taimaka ma bawa, suna taimaka ma ƙwaƙwalwar bawa, suna taimaka ma zuciyar bawa, suna taimaka ma ɗabi'un bawa, suna taimaka ma ɗaiɗaikun mutane, suna taimaka ma al'umma wajen sanin hanyar da za su bi su kai zuwa ga yardar Allah, su dace da rahamarsa. Sannan kuma ayoyin za su taimaka musu wajen kauce ma matsaloli na mu'amala, na zamantakewa, na auratayya, na abubuwan da waɗannan ayoyi na wannan sura suka kunsa. To daga cikin hasken wannan ayar shine ta haskaka maka, ta nuna maka hanyar da za ka ƙara fahimtar girman Allah, fifikonsa, ɗaukakarsa, martabarsa, izzarsa, ƙasaitarsa, buwayarsa, da cewa wa huwal qahiru fawqa ibadihi, da tabbatar da cewa ko ka ki ko kaso, sama ƙasa kake da Allah da ikonsa. Saboda haka abin da yafi ka miƙa wuya, ka yi amanna, ka yarda da hukuncinsa. Daga cikin fa'idojin wannan aya shine a ayar tana fa'idantar da mu cewa inna Allah idza khalaqa ahkam wa idza sana'a atqan. Allah subhanahu wa ta'ala idan yayi halitta to yana inganta halittarsa ne. Idan kuma ya ƙera wani abu ya ba da umarnin faruwarsa, to da itqani da quality da ingantawa haka abin yake fitowa. Hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Idan Allah ya halitta to ƙarshe kenan. Shi yasa Allah a wannan ayar ya ce yakhluqullahu ma yasha. Bayan waɗannan halittun da aka halitta, wasu masu jan ciki, masu tafiya akan kafafuwa biyu, masu tafiya akan kafafuwa huɗu, masu tafiya bakwai, takwas, kaza, to yakhluqullahu ma yasha. Ba wai yana halittar abin da ya fi haka ba, abin da ya so ya ga dama shi yake halitta lokacin da ya so, a inda ya so, ta fuskan da ya so, da dalilin da ya so. Domin a tabbatar maka cewa ba mechanical reasons na 1 plus 1 a haɗa ɗaya da biyu ba su suke samarwa ba, Allah ne yake samarwa. Shi yasa Maryamu ta haihu ba tare da miji ba. Shi yasa aka halicci Annabi Adamu daga Hawwa, daga ɓangaren jikin Hawwa. Duk a nuna maka cewa Allah ne mai cikakken iko, shi yake yin abin da ya so lokacin da ya so. To in ka fahimci wannan bawan Allah, zuciyarka ta taskance wannan, sai girman Allah da darajarsa ta ƙara bayyana a cikin zuciyarka. Da zarar an samu wannan, sai zuciyar ta cika da tsoron Allah. Da zarar Allah ya ce maka yi nan, sai ka ji za ka bi kai tsaye, har ka riƙa jin tashin hankali da damuwa a cikin zuciyarka idan baka yi abin da Allah yake so. Da wannan ne za ka gane cewa idan ka ga mutum yana kutsa masaban Allah, yana juya ma umarnin Allah baya, daga cikin dalilan yin haka shine rashin sanin Allah. Bai san Allah ba. Inda ya san Allah ba zai yi ba. Amma waɗanda suka san Allah fa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu tsananin tsoron Allah a cikin bayi su ne wanda suka san Allah, suka san kadaituwarsa, suka san fifikonsa, suka san ikonsa, suke tasirantuwa da abin da suke gani a sararin samaniya na halittunsa. Wannan sai ya karya zuciyarsu, ya rinsunar da ita, su ji ba abin da za su iya yi sai su miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Zuhair, ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa, yake cewa wala anta tafri ma khalaqta wa ba'dun nasi yakhluqu thumma la yafri. Allah idan ya tashi halitta, Zai yi halittar da kowa idan ya ganta ba yadda za a yi tunanin cewa to ina ma da za a mai da kaza kaza. Yanzu ga ka an maka idanuwa a nan, hanci a nan, baki a nan, kunnuwa a nan. A baka daga nan zuwa ila yaumil qiyamati, zuwa kiyama, ka yi tunanin ya za a yi a canza fasalin jikinka, kunne ya koma wani waje fiye da inda Allah ya aje shi. Zai yiwu? Hannayenka kana tunanin da za a dawo da su nan rabin jikinka ya zai zama. To me yasa aka bar su a kafaɗa? Me yasa ba a jona su da kunnuwa ba? Me yasa aka yi maka labba guda biyu? Me yasa ramin hancinka guda biyu? Me yasa ba a haɗa maka ji da gani da shan iska duk a kafa ɗaya ido ba? Suna Allahi alladhi atqana kulla shay. Halittar Allah, halittar da idan Allah ya tashi yin ta yana inganta ta ƙarshen ingantawa. Kana kallon waɗannan halittun na Allah subhanahu wata'ala a jikinka, wa fi anfusikum afala tubsirun, amma har yanzu bai ishe ka ɗaukan izina da darasi ka tabbatar da cewa Allah shine kadai ya cancanta ka bauta masa ba. In ka fahimci wannan, za ka gane dalilin da zai sa wanda zai bar Allah ya je wajen wani ya ce ya biya masa buƙata, Allah yake fushi da shi har ya zama ya bar addini. Saboda duka irin waɗannan abubuwan da kake gani har yanzu kana tunanin wani ɗan adam zai iya maka wani abu. Ɗan adam ɗin nan irinka ne, kuna fira za ka ga gyangyaɗi ya fara kama shi, kuna fira ya ce maka yana jin yunwa, kuna fira ya ce bari ya kama ruwa ya dawo, irinka ne ashe. Allah fa, la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Allah kenan kaɗan daga cikin ikonsa. Shi yasa za ka yi mamakin wanda yake tsinkewa da mamaki, miyan shi ya tsinke yana mamakin turawan yamma da ƙere-ƙerensu, ce oh sun yi robot, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi mutum ya fara magana, sun yi kaza, amma kuma ya kasa mamaki akan halittar wanda ya halicce su. Ai abin da ya kamata ka yi shine duk lokacin da ka ga wani Allah ya fasa masa kwanya ya ilmantu, ya kera wani abu na ban mamaki, wannan sai ya ƙara maka tsoron Allah. In dai ɗan adam zai yi wannan, duk da cewa wa ma utitum min ilmi illa qalila, ilimi dan finci ne aka san masa amma ya iya wannan, to ina ga wanda mai ilimin, ina ga mahaliccin sammai da ƙasa. Me abun mamaki a cikin abin nan? Ka hau jirgi, jirgi ya cilla da kai sama, karkai ta mamakin, oh bature, ikon bature kenan, bature abun mamaki, ya aka yi navigation system ya a'a, wanda ya halicci batura, ya aka yi Allah ya ba da wannan damar? Yanzu nan wani yake tambaya me yasa zakaru ba sa tashi, ko annabi Ayuba ne ya yi musu addu'a ne ya ce gashi kana gani Allah ya ba tantabara da kaza dama su tashi saboda ya yarda su tashi, amma zakara ba a bashi dama ba. To shi ma jirgin saman nan da jirgin sama da ka gani ba bature ne ya tayar da shi ba, Allah ne ya sanya iko a ciki sai jirgin ya tashi. Da Allah ya ga dama ba ga shi zibun ya takallam ba, ga kirkece kura ta yi magana, ta yi abin nan, ga zaki ya nuna masahabin manzo Allah sallallahu alaihi hanya, da Allah ya ba su dama sun yi magana, da yake dama shi yake sanya magana, ba lebe da miyo suke yin magana ba. Mun fahimta? A A din a tabbatar maka da haka, Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Ranar tashin alkiyama yatsun ne za su yi magana. Ashe inda Allah ya so a duniyar ma sai yatsun su yi magana. Kafa za ta yi magana, domin a nuna maka ba bakin ne yake da ikon yayi magana ba. Idan bakin ne yake da iko, misali, me yasa mutum idan ya zo gargaran mutuwa ga bakin ga komai zai kasa magana? To yayi magana mana. Saboda haka ka hau jirgi ya cilla da kai, ka tashi daga Abuja ka je Yola, ka tashi daga Yola ka je Lagos, ka kasance duka waɗannan jama'a ya riƙa ƙara mana imani. Oh, Allah ya mana ni'ima, Allah kaza, ka ce alhamdulillah, ka gode ma Allah har cikin zuciyarka. Wannan wani babi ne kamar da muka ambata, masu shigansa ba su da yawa. Bature ya kirkiro wani abu na zamani na ci gaba, kai mamaki, amma mamakin ka ya tafi zuwa ga ikon Allah. Suna cewa nan da 2050 za a zo lokacin da abin nan tax performing machines za a samu kai wanda su za su riƙa komai. In ka zo hotel, a reception wanda zai karɓe ka robot ne, zai ma barka da zuwa, ya checking ɗinka in, ya ɗauke ka, ya nuna maka ɗakin ka, ya maka komai. A wannan lokacin ayyuka za su yi ƙaranci, kuɗi za su rage daraja. Kaga ana fuskantar kiyama kenan. Dama an ba mu labarin cewa za a zo lokacin da kuɗi za su zama yashi, ba wanda yake buƙatar su. To duka waɗannan abubuwa na kimiyya da technology da abubuwa su ƙara maka tsoron Allah. Ko jiya ne ko shekaran jiya nake ganin Saudiya a suna cewa saman Ka'aba sun sa wasu robot ƙanana waɗanda su za su riƙa wanke saman Ka'aba yanzu. So masu aikin yanzu ba sa buƙatan su hau sama. So waɗannan abin nan wasu akwatuna ne guda biyar aka sa za su wanke saman Ka'aba, su share, su tafiyar da bacteria da duk wani germs da komai a cikin minti 20. To karkace kai bature, bature, amma ubangijin bature wanda ya halarci bature. A duk wannan kimiyyar na bature kuma in bai san Allah ba to jahili ne. Har daga saboda haka ba fulatanin da yake kiwo a riga a cikin dokar daji amma ya san Allah, to ya fi wancan baturen komai. Saboda ana auna nauyin mutum ne a wajen Allah bisa sanin Allah. Kawai wannan shine ma'auni. Allah ya samu dace. Fa'ida ta gaba a ƙarƙashin wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah ya ambaci waɗannan halittun da yayi masu jan ciki, masu tafiya da ƙafafuwa biyu, huɗu da sauransu, ya ambace su ne bayan faɗin cewa alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu inna Allaha alimun bima yaf'alun. Allah ya a nan a wannan ayar yana magana akan tabbatar da cewa dukkan abin da yake sararin samaniya, sammai bakwai da ƙasai bakwai, da tsuntsaye, da sanda zaka ga tsuntsu yana cikin shawagi kaga ya irin baje fiffiken nan yana haka, to cikin tasbihi yake ga Allah subhanahu wataala. To bayan Allah ya ambaci wannan sai ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, kamar a fakaice ana ce maka dabbobi da halittun da kake gani, maciji, tana, gizo-gizo, a kurciya, tantabara, shaho, jemage, hankaka, duka halittun Allah ne kuma suna irin wancan tasbihi. To kai bawan Allah, kai ma fa ɗaya ne daga cikin ɗan uwan halitta nasu. Ɗan uwan halitta ne in aka kalle duk Allah ne ya halicce mu. Suna da rai, kana da rai. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Irin mu ne. Saboda haka kwantar da hankalinka ka bi wanda ya halicce ka.
Tun daga dabbobi kewaye da kai, ga halittu, kiyashi, gwano, ƙwari suna ma Allah tasbihi. Saboda haka kai ma ka yi tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Duk mu cike fa'idar, in muka lura za mu ga bayan an ambaci tasbihin waɗanda suke sammai da ƙasai, sai aka ce alam tara anna Allah yuzji sahaban, aka yi maganan gajimare, aka yi maganan dare. Wasu malamai suka ce ai wannan yana nuna cewa gajimare da ruwan sama da me su ma suna da nau'in tasbihin da suke ma Allah. To kai bawan Allah, kiyashi a tirela, gajimare suna sama da kai, duk da girmansu suna ma Allah tasbihi, duwatsu na ma Allah tasbihi, kai kuma kana nan har yanzu ba ka yi. Yawaita tasbihi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subhanaka allahumma bihamdik, subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik, ma abadnaka haqqa ibadatik, subhanaka ma shakarnaka haqqa shukrik. Daga cikin fa'idojin wannan ayar ta wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, idan mutum ya fahimci wannan ayar to tana sare masa fuka-fukan girman kai. Ɗan adam yana da wani nau'i na ɗan girman kai, na ɗan nuna isa. Sai dai kowa akwai abin da ke sa ya bar wannan, wani ilimi, wani tsoron Allah, wani experience na rayuwa, wani kaza, wani kaza, sai ya mai da kanshi normal person ko mutum na gama gari yau da kullum. To ita wannan ayar tana taimaka ma mutum ya tsame kansa, ya zara kanshi da siffantuwa daga da mummunan siffa ta girman kai ko jiji da kai. Ta wace hanya? Ta hanyar ga ka kai mai tafiya a kafa da kafa biyu, Allah ya ambace ka kusa, sai da ma aka fara ambatan wanda yake jan ciki sai aka ambace ka. Ashe kai ma kamar kifi ne ke. Idan Allah ya so, la khalaqaka samakan tasbah aw shatan tay'ar aw asadan yaz'ar aw tayran yuhalliq. Inda Allah ya so sai ya yi mutum a matsayin kifi yana iyo a cikin ruwa, ko a matsayin tinkiya tana kuka, ko ya yi mutum a matsayin tsuntsu wanda yake zai riƙa shawagi. Amma sai Allah ya zaɓe ka ya ce wala qad karramna bani adam laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Duk an maka wannan ne domin ka bi Allah, ka shiga taitayinka, ka ji tsoron Allah. Zai ƙara wannan ayar za ta ƙara taimaka maka wajen rage girman kai ko fitar da shi a rayuwarka. Shine Allah ya ce khalaqa kulla dabbatin mimma, asalinka akan fassarar dugon maniyi. To shi kuma maniyin nan Allah subhanahu wataala ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, wulakantaccen ruwa. To kai daga asalinka ina kai ina daga fiffiken girman kai da nuna kasaita, bayan ga asalinka, bayan ga inda ka fito. Shi yasa idan mutum ya fahimci ayoyin Allah jama'a, sai ka ga ba wanda zai kai shi siffantuwa da kankan da kai da mai da kanshi ba kowa ba, saboda kullum yana jin ayoyin da suke nuna girman Allah da matsayinsa da ikonsa. To shi ina shi waye shi? Sannan ana tuna maka asalin halittarka, ana tuna maka abin da ke cikin jikinka na abubuwan da sun isa su nuna maka cewa kai ba kowa ba ne. لو فكر الناس فيما في بطونهم ما استشعر الكبر شبان ولا شيب. هل في ابن آدم مثل الرأس مكرمة وهو بخمس من الأقدار مضروب. أنف يسيل وأذن ريحها سهك والعين مرمضة والثغر ملعوب. يا ابن التراب ومأكول التراب غدا أقصر فإنك مأكول ومشروب. Mai hikima yake cewa da mutane za su yi tunani, to samari da dattijai, masu kuɗi da masu mulki da kowa, ba wanda zai riƙa nuna ƙasaita. Kawai kai tunanin kwantenanka abin da ke cikin kwantenan jikinka da abin da ke ciki. Ya ce ba abin da ya kai fuska da kai daraja, amma ka duba me a kai, majina ce a hanci, kwantsa ce a ido, baki miyau ne a ciki, kai kuma ka san ba almiski ba ne. Idan ta wannan ne to kuɗin zuma ma shi ga abin da yake fitarwa yake producing, shi muke sha.
Kai kuma fa? Kaga ashe mutum ba kowa ba ne. Sai ya ce yabna turab, ya kai wanda asalinsa daga ƙasa ne. Wa ma'kulat turabi gadan, ya abincin ƙasa gobe. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yace aqsir, ta kama dokin ka burki, ala rislik, bi a hankali, fa innaka ma'kulun wa mashrubun, kai ɗin nan gobe abin sharban tsutsa ne, kamar yadda Aliyu Na Mangi yake faɗa. Ka ci, ka sha, ka yi taiba, in ka mutu tsutsa ta sharba, shine abu. Sau da haka wannan ayar daga cikin manya-manyan fa'idojinta shine taimaka ma mutum wajen rinsinawar zuciyarsa ga Allah. Ko da a zaune kake, amma zuciyarta rinsuna a gaban Allah, ya Allah, ni bawanka ne, ba kowa ba ne ya Allah. Daga nan ne izza da ɗaukaka da martaba sai ta fara bayyana. Amma wanda ya fara ƙasaitar da kansa da nuna cewa shi wani ne, sai kaga kuma kimar an kasa samu, martabar an kasa samu, ko da ana jin tsoron shi an gan shi, amma kuma a cikin akwatin zuciyar babu girmamawa. Man tawada'a ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'a. Duk sanda mutum ya kankan da kai, ya kasa da kanshi, sai Allah ya martaba shi. Ko a ina ne? Wata rana akwai wani bawan Allah da yake nuna isa da ƙasaita da cewa shi wani ne, sai ya shigo cikin kasuwa tun zamanin jahiliya, ma'ana zamanin a cikin abin nan a garuruwan Larabawa. Ya shigo cikin kasuwa, ya sa riga ta musamman, yana kallon mutane irin kallon uku ahu, yana watsarwa ɗin. To da yake daga cikin hanyoyin da sunnar Allah ta bi wajen karya girman kan masu girman kai shine ba wanda Allah ya yi shi rayu shi kaɗai, kowa yana buƙatar wani, sai Allah subhanahu wataala shine mai buƙatar kowa. Sai wata mata mai sai da mai man shanu sai ta zo za ta wuce, sai ahwajahu Allahu ila samaniha samniha kai afwan, sai Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da zuciyar shi zuwa san wannan mai. Kaga an zube yaya nan, in kana da girman kai bai kamata ka buƙaci kowa ba, sai kai rayu kai kadai. To sai ya kira ta ya ce ina buƙatar mai. To suna sawa irin kaman abu guga haka ko wani abu, sai ta ɗaura ko kwano babba ta ɗaura a ka. To wajen ƙoƙarin ta sauke sai mai ya kife, sai ya zubo a rigarsa. To shi kuma ga yadda yake jin kansa, sai ya abin nan ya sauke mata 19 na rashin mutunci da cin fuska. Sai ta dinga ba shi haƙuri, tana ba mu Allah ka yi haƙuri, kaza kaga dai kai ka kira ni ma tsautsayi ne, kaddara ce kaza da sauran. Ya ce ina, ai bai san wannan ba, ya za a yi, ai sai kin biya. Ya za a yi in biya, ai wannan rigan da wannan maikon nan zai wuya ya fita, saboda haka sai dai ki biya ni rigata. Ta yi roƙon duniya da magiya, ya ce ina bai san wannan ba. Sai ta ce to nawa ne? Sai ya ce dinare 1000. Sai ta ce to ni ya suna ba su taɓa ƙirga kwatan wannan kuɗin ba, ballantana har in ɗauka in biya ka kuɗin rigarka. Ya ce to ai bai san wani abu sai haka. Suna nan kasan daga cikin lalacewar matsalar girman kai da lalacewar rashin sanin ya kamata, wani lokaci sai ya sauko da mutum har ya riƙa yin abin da ya kamata ya wuce haka. To kaga yanzu ai an wulakantar da shi, ya tsaya ma yana wannan takaddamar, ai ya nuna bai da isa kenan. Sai wani saurayi ya hango su, sai ya fahimci abin din, ya ga rigar tana mai mai, ya san an kifar da mai ne a jikin rigarsa. Sai ya zo ce me yake faruwa? Ce gashi gashi gashi. To nawa ne rigarka? Ce dinare 1000. Ya za a yi? Ya ce ai shi in dai ba a bashi kuɗin dinare 1000 nan ba, kuɗin rigarsa, bayan da za a yi Ya sasanta da wannan baiwar Allah. Sai mutumin nan, saurayin kenan, da yake shi ɗa ne, babba ne, kaga shi ne babban mutum, sai ya ƙirgo dinare 1000 ya bashi, ce gashi an biya ka, an biya ka. To shi mai girman kai sai ya manta da wani abu a cikin girman kanshi wanda zai zubar da kanshi. Da ya karɓi dinare 1000 kawai sai ya juya ya kama hanya zai tafi. To ai an sai rigarka, ai an biya ka kuɗin rigarka. Saurayi sai da ya bashi ya fara tafiya sai ayyatu hal'iru innakum lasariqun, mana ya daga masa murya ya ce kai wane wane kaza, ranka ya daɗe, ai rigar muka siya, mun biya kuɗin rigar, saboda haka muna buƙatar rigar mu. Fasukita fi yadai. Sai ya zube, sai ya ce kun sai riga, to amma yanzu in na cire ni kuma me wasu kaya zan sa a jikina? Sai saurayi ya ce a allambara, ko dai kuɗi ko riga. Wayo ya san naki, ko kuɗi ko riga. Suka yi ta ja, suka yi ta ja, sai ya ce to, saurayi sai ya ce to alfarmar da zan maka shine in siyar maka da rigar. Ko ba haka ba? An sai rigarsa dinari 1000, shi kuma yanzu yana buƙatar, kaga yadda Allah ya sanya masa tsananin buƙata, an dole sai an kifo da shi saboda ya sa rigar girman kai. To ya za a yi? Ce wallahi ciniki za a yi. Nawa kiki ke kaka aka yi ta yi sai da aka kai dinari 2000. In ba haka ba to ya zai yi? Ba zai iya tuba riga ba, shi kuma ya ce sai an biya shi, ko dai ya rabu da kuɗin ya abin nan, ko kuma ya biya dinari 2000. Daga nan ne sai shi wannan mai nuna isan sai ya fahimci cewa ya yi kuskure. Da ƙarshe shi ya zo yana ba matar haƙuri. To sunnar Allah ce, sunnar Allah subhanahu wataala akan al'umma ita ce duk lokacin da mutum ya dinga cilla kanshi ya manta da asalinsa, to sai ya faɗo warwas wata rana a kimar tazibin. Daga cikin fa'idojin wannan ayar, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, fa'ida ta gaba ita ce, jama'a ba ku lura da Allah ya ambaci cewa ya halicci kowane wani abin ko dukkan abin halitta da yake motsi a bayan ƙasa, ya halicce shi daga ruwa, ruwa ko ɗigon mani. Sai ce faminhum man yamshi ala batnihi, sai aka fara ambatan wanda yake jan ciki ko wanda yake iyo. To yawanci masu jan ciki wanda ba da ƙafa suke tafiya ba, ko dai a cikin ruwa ne suke rayuwa ko kuma suna rayuwa a kusa da ruwa ne. To kaga sai aka fara gabatar da su, aka ambace su tare da ruwa. Mun fahimci fa'idar wannan akan fassarar idan ma a nan ana nufin ruwa. Fa'ida ta gaba, wannan ayar tana nuna mana da makamantanta cewa idan ka tashi magana ka jera abu mataki bayan mataki. Man yamshi ala batnihi, man yamshi ala rijlaini, man yamshi ala arba, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, rajman bil ghaib, wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Kaga tartibi, mataki bayan mataki, mataki bayan mataki. Fa'ida ta gaba ita ce akan fassaran alma a nan, wacce ita ce fassaran da ta fi shahara kamar yadda muka bayani jiya, akan cewa ɗigon maniyi ne. Jama'a ba kwa ganin cewa akwai wani sako daga wannan ayar? Saƙon shine an faɗa mana cewa duk an halicce mu ne daga ɗigon maniyi, mu masu tafiya a bayan ƙasa, dabbobi ma haka. To amma daga ɗigon maniyin wanda asali ɗaya ne, amma wannan da ƙafa biyu, wannan da ƙafa huɗu, wancan da ƙafa bakwai, wancan da ƙafa 45, wancan da ƙafa 1000 misali.
Amma asalin halittar, asalin abin ɗaya ne. Wannan yana nuna ikon Allah da buwayarsa da kamalarsa da ƙudurarsa. Abu ɗaya, ɗigon maniyi ɗan ƙarami kaɗan, amma kuma a yi halittu daban-daban da shi. A gida ɗaya ma mahaifi da mahaifiya ɗaya, sai ga wannan ya fito gajere, wannan dogo, wannan mai jiki, wancan siriri, wancan kace ma kamar ba su haɗa jini ba. Wani ka gan shi kamar balarabe, wani kuma ka gan shi kamar mai kama da balarabe. Kuma mahaifi da mahaifiya ɗaya, me ya bambanta? Ya aka yi suka samu abin nan, me ya bambanta su? Shi yake faruwa har akan 'ya'yan itatuwa. Wafil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan tusqa ko yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ko 'ya'yan icenta, wannan mai zaki, wannan mara zaki, kuma amanna suke. Waye wannan? Faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba, duk da cewa khalaqa kulla dabbatin mimma, asalin ɗaya. Daga cikin fa'idojin wannan ayar, ayan nan tana tabbatar mana da faɗin ilimin Allah, sa'atu ilmin lahi subhanahu wa ta'ala. Yadda ka ji ya zayyano cewa shi ya yi halitta mai jan ciki, mai kaza, mai kaza, duk ya san su. Duk wani ƙwaro, wani kifi, duk Allah ya san su. Ba ma sani ba, shi ne yake ba su arzikin abin da za su ci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kullun, kullun, komai, kowa fi kitabin mubin, an taskance shi. Duk wani kifi da ka gama soya shi ka cinye tintini, an riga akwai lissafin shi. Wani irin ilimi ne wannan? Wani irin iko ne wannan jama'a? Wace irin buwaya ce wannan? Ilimin Allah ke. Fa'ida ta ƙarshe sai mu tsaya a kanta ba don fa'idojin sun ƙare ba, ita ce wannan ayar tana koyar da mu arriba bima qasamahu Allahu lak. Ka yadda da abin da Allah ya ce wannan shine naka. Yanzu kana ji Allah ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi, wani jan ciki yake, wa minhum man yamshi ala rijlaini, wani kafafuwa biyu. To ka yadda an baka misali ne wannan, amma kamar yadda aka baka kafafuwa biyu kake rayuwa da su, to haka aka baka arziki da abincinka. Tunda ka yadda da kafafuwa biyu a can, to ka yadda da arziki mana anan. Me yasa zaka riƙa bambancewa? Idan baka yadda da arziki ba, kai sai ka samu ko ta halin kaka, to kai mai da kanka mai kafa uku mana. To in ba za ka iya ƙara ma kanka kafa ba, to haka wallahi baka yi saka ƙara ma kanka arziki ba. Kuma har kai rayu ka koma ga Allah, kwabo ɗaya da ba a rubuta ba, in duk duniya za a tare a ce sai ka samu, wallahi ba za ka samu ba. Wa ma mujahadatul insani tusiluhu rizqan wala da'atul insani taqta'uhu lakinnahum kullifu hirsan falasta tara mustarziqan wasi wal ghayati tuqni'uhum. Haka Ibnu Abi Zuraik al-Baghdadi yake cewa zafin nema bai kawo samu. Duk yadda zaka yi, an riga an rubuta. Hadithin Ibnu Mas'ud, fa yu'maru bi arba'in bi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqi aw sa'id. An riga an rubuta. Saboda haka ka yadda da hukuncin Allah, ka gode ma Allah akan arzikin da ya baka, akan ni'imomin da ya baka, akan falalar da ya baka, ka gode masa, ka yarda, sai Allah ya maka albarka a ciki, kuma ya ƙara maka hanyoyin buɗi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'ayshan qarra ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka mana gafara akan zunubanmu ƙanana da manya. Allah ka ɗaukaka martabanmu a wajenka. Allah ka ɗaukaka martabanmu a wajenka. Allah ka azurta mu da samun ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da shi cikin aminci, ka azurta mu da shan ruwan alkautsar daga hannayensa masu daraja. Allah ka amintar da mu firgicin kiyama. Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. In ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka karɓi azumin mu, ka karɓi ibadojin mu, sallar mu da addu'o'in mu ya Allah. Allah ka shirya mana zuri'ar mu, ka sanya zuri'ar mu masu da mu gaba ɗaya masu riƙo ne da sallah da kyakkyawan tauhidi. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrin masu sharri da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ƙetan masu ƙeta da kulle-kullen masu kulle-kulle da hasadan masu hasada da bakin masu baki. Allah ka makantar da idanun mugaye a kanmu. Allah kar ka ba wani azzalumi dama a kanmu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ka kare mu gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda muke. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke ƙoƙarin kawo tashin hankali a wannan ƙasar tamu, ya Allah ka shiryar da su idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka fi sanin abin da ya cancance suka cancance su ci. Ya Allah muna roƙonka, ‘yan uwanmu da abokananmu waɗanda suke hannun masu garkuwa da mutane, Allah ka amintar da su, Allah ka bayyana su cikin aminci, Allah ka fito mana da su cikin salama da kwanciyar hankali. Ya Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda za su samu rahamarka a wannan wata. Ya Allah, zunubanmu sun yawa, Allah zunubai sun kewaye mu, sai dai mun yi imani da rahamarka da tausayinka da jin kanka. Ya Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولآبائنا وجميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.